Ta yanke hukunci kusan na ƙarshe, ko dai a tsige Baba Bola Ahmed Tinubu ko kuma a tabbatar da shi har 2027. Domin kuwa gobe-goben nan kotun ƙoli, wanda ake wa laƙabi da kotun ƙare kukan, za ta yanke hukunci tsakanin Baba Bola Ahmed Tinubu, Peter Obi da kuma Atiku Abubakar. In zahaba zahaba, in jalasa jalasa, in dakala dakala. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata kotu ta da ci ƙarar da Peter Obi da kuma Atiku Abubakar suka shigar da Baba Bola Ahmed Tinubu. Bari in yanke muku dogon labari ya koma gajere, a har yanzu sun ɗauka ƙara domin sun ce sun samo sababbin shaidu. Kira ta farko suka ce yaushe shugaban ƙasa tashi daga Bola Ahmed Tinubu ya koma Bola Adekunle Tinubu? Muka yi gani wannan certificate ɗin NYSC ɗin shi ne aka rubuta Adekunle a jiki. Bugu da ƙari, a shekarar da ya ce ya gama Government College Lagos, ba ma a buɗe makarantar ba. Kuma bugu da ƙari, shi ita university ɗin da ya yi, wato Chicago State University, sun ce eh, tabbas ya yi karatu a nan, amma fa wani certificate ɗin da ya bawa INEC ba daga su yake ba. Taƙaice muku da yanzu laifi ɗaya ake so a kama Baba Bola Ahmed Tinubu da shi, wanda in dai har an kama shi da shi to fa za a tsige shi. Laifin kuwa shine laifin perjury, wato zuwa kai ƙarya a kotu. Wanda in dai za ka fito takara sai ka je ka yi rantsuwa a kotu, ka yi stamp tukunna ka zo ka yi takardunka. To kora takarda ɗaya ce wanda ya ba wa INEC aka gano cewa ba ta gaskiya bane ba, to fa shi kenan. Abin tambaya anan shine, shin ya kuke ganin shari'a za ta kasance gobe? Allah ya samu dace.